Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Mami ta kira waya kafin Abu ya tashi ya ɗauki wayar, ya kalli Anas, ganin ko kaɗan hankalinsa baya jikinsa ya ɗaga wayar. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Hello, Maman Fanna, assalamu alaikum, ta ce. Wa alaiki salam, abban Anas ne? Ayya, ina wuni? Ta gaishe sa. Lafiya alhamdulillah, ya amsa. Ya kowa da kowa? Duk ƙalau. Masha Allah. Na ce ko Anas na kusa? Ina son mu yi magana ne da Fanna, na yi ta kirar wayar ta ba ta ɗagawa. Zuciyarsa ya ji ya yi dum ya buga, ya ma kasa magana. Hello, Maman Fanna, ina son ki saurare ni da kyau don Allah, kuma ki sani muna kan bakanmu na neman Fanna. Bara mu tsaya ba sai mun same ta. Gabanta ta ji yayi mummunar faɗi. Bayan salatin da ta sakar cike da tashin hankali, ta yi ƙarfin hali ta ce, Abban Anas, me ya samu ‘yata don Allah? Ba ki kwantar da hankalinki please, yarki Fanna tana wajen Faruk yanzu haka as we speak ne. Ya kwashe labarin komai ya bata. Salati take a lokaci guda, idanunta suka ciko da hawaye. Yaushe Faruk da mahaifinsa za su fita harkar Fanna su barta ta ji daɗin rayuwa? Me ta yi musu? Haƙuri Abu ya riga bata, sannan daga bisani ya katse wayar. Anas, ka kwantar da hankalinka kaji? No Abu, I can't, ya faɗa rai a ɓace. Hannunsa da ya yanke Shatima ya yi yunƙurin taɓa. Don't touch me, Shatima, just leave please, both of you. Don Allah ku fita min a ɗaki, I am sorry. Kawai Abu ya girgiza. He understands exactly what his son is going through. We will, babana, zan bar maka ɗakin, just behave yourself. Shatima, mu fita. Na suka fice. Hankalin Shatima ya matuƙar tashi, kasancewar ya san halin wan nasa. Sam bai iya rungumar ƙaddara ba. Tsoron sakar Anas ya koma shaye-shaye irin na da. Bayan ficewansu Shatima, Anas ya mayar da kallonsa kan hannunsa mai zuban jini. A lokaci ɗaya ya miƙe ya shiga bathroom, sabon spirit ya buɗe ya bulbula kan hannun nasa, ƙara ya saki sosai don sharp pain da ya ji. Gritting teeth nasa yake don azaba, idanunsa matse gagam. At least I can feel kaɗan daga cikin pain da kike feeling, Flower. At least you are not alone in this. At least zan iya feeling ko da half of your pain ne. Fuskarsa ya ɗago yana kallon mirror, instead ya ga fuskarsa sai fuskar Fanna kaɗai yake gani ciki. Tunanin da duk ya biya mamaye masa ƙwaƙwalwa da tunanin abin da Faruk ya sake hitting masa ƙwaƙwalwa kuwa, bai san a lokacin da ya shura kwalabai da robobin mayukan shafe-shafe da suke kan counter ɗin ba. Fanna tana tare da shi. No, he can't take away Fanna from me. Fanna is mine. Faruk, I will hunt you down like an animal. A fusace ya baro bayin, bai san a lokacin da ya ciro wani dogon kara daga ƙarƙashin gadonsa ba, ya soma fashe daga kan TV, dressing mirror, hanged mirror, ba abin da bai fasa ba. Abu da ke falo ne jikinsa ya basa ba lafiya ba. A gurguje ya buɗe ƙofar ɗakin, ya tarar da Anas ɗauke da wuƙa yana kan tsaga tafin hannunsa, sai ciza bottom lips nasa yake cike da azaba, amma hakan bai hana sa ci gaba da gudanar da abin da yake yin ba. Anas, ya kira sunansa disbelievingly a yayin da su Ummi ke bayansa suna sakar da salati. Kansa Abu ya nufa ya tsinka masa mari, tas kuke ji. Take Amal ta ɓuya bayan Ummi. Baka da hankali ne? Iye, what's all this? Ya yi maganar yana ƙarewa mess da Anas ya yi wa ɗakin. Ina ka kai hankalinka? Hannu ya sa ya ƙwace wuƙar. Sai a nan Anas ya yi magana, Abu, give me back, ka bani please. Bai kamata in bar Fanna kaɗai tana shan wahala ba. Ka bani wuƙan, kaga sai muna feeling pain ɗin tare. Anas, get your senses together, kana ji na ko? What nonsense. Na san wannan abu ne mai wuya, amma haƙuri za ka yi kamar yadda na yi nima da umminku ta tafi ta bar ni. Balle ma kai ba tafiya Fanna ta yi ba, kidnapping nata aka yi, kuma insha Allah za mu same ta. Me amfanin wannan abubuwan da kake yi? Iye, it has to stop.
Ummi ce ta sa baki. "A'a ya Ibrahim, ka mishi uzuri. Wannan tsaka ce mai wuya. Shi kaɗai ya san yadda yake ji, kai ma ka san how it feels like. In za ku bani dama, ku fita ku bar ni da shi." Nan ta ƙaraso cikin ɗakin da Amal biye da ita, ba tare da Abu ya ce komai ba ya fice. Haka Shatima ma. Amal, ke ma bisu. "No Ummi, please ki bar ni in zauna da ya Anas." Da gudu ta je ta rungume shi tana hawaye. "Ya Anas, insha Allah za mu samu Fanna. Wannan mugun Faruk ɗin bare mata komai ba. Bare mana harming baby ba, because we love our baby ba." Sam ba amsa ta, bai amsa ta ba. Kai kawai ya gyaɗa mata kawai. Daga baya a hankali nan da nan Ummi ta gyara masa kan gado, suka hauro da shi ita da Amal. Ɗakin ta shiga tattarawa a yayin da Amal ta aza kan Anas a cinyoyinta tana shafa gashin kansa a hankali bayan ta tare jinin da ke ɗiga daga hannunsa da tissue. Bayan Ummi ta gama kintsa ɗakin, ta taho da bowl ɗauke da towel ciki ɗan ƙananan yanka da Anas ya jijji a jikinsa a garin fashe-fashensa da ya yi da kuma yankan da ya ji wa kansa. Ta goggoge, ta yi treating masa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kimtsa sa. "Za ka ci abinci, babana?" Ta tambaye sa. Shiru ya yi bai amsa ta ba, hakan ya tabbatar mata baya jin yunwa. "Amal, taso mu ba sa wuri, kin ji?" Sai da ya bari Amal ta miƙe sannan ya riƙe hannunta. "Ki zauna, kin ji Angel? Don't leave me too." "Ya Anas, I will never leave you. Ina tare da kai kamar yadda ya Fanna ma take tare da kai." Calming and soothing words masu kwantar da hankalin ɗan adam Amal ta riga furtawa yayanta, tana sake tabbatar masa da cewa Fanna tasa ce kuma za su same ta. Shi ya ja su sallar isha, sam ya ƙi barinta ta fita daga ɗakin, ce mata yayi a ɗakin yake son ta kwana, ita akan gado, shi kan couch. Ba tare da ɓata lokaci ba Mami ta samu Baba ta gaya masa halin da ake ciki. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Tuni Afra da Aiman suka soma kuka, Mami na mara musu baya. Ya Khalil Baba ya kira, san munafikin Allah ya nuna masa bai san halin da ake ciki ba. Ce musu maye rabonsa da Faruk sati ɗaya kenan yanzu. Sun gama wayar ya kira Faruk ya sanar masa da shi. Dariyan bosa Faruk ya sakar. "Bar su Baba, ba su da hankali ne. Kar ka damu, ina da miliyan 2, sauran miliyan 3, daga nan sai mu yi proceeding plans namu." "Ka yi daidai Faruk, don ko Fanna taka ce, tun kana ɗan yaro kake son ta." "Maganar ka dutse Baba, we'll get back to you later." Nan ya katse. Maido da kallonsa ya yi kan crying Fanna, cike da azaba ya ɗago ta daga saman hannunta. "Mijinki is trying my patience, you will have to bear the burden." Janta ya zuwa ɗakin ɗazu tana haɗa sa da Allah, amma ko sauraren ta bai yi ba. Daure ta ya kuma yi, sai dai wannan karan bai toshe mata baki ba. Wani Samsung S5 ya ciro ya ɗauke ta hoto, sannan ya bi ta WhatsApp ya yi sending ta kan Anas. Ya san sarai Anas ba shiga WhatsApp zai yi ba, don haka ya masa sending SMS. "Hurry, smart guy, and check in your WhatsApp." Amal ce ke kusa da wayar a lokacin da saƙon ya shigo. "Ya Anas, you have a new message." "Barshi Angel, I'm not in the mood." "Ya Anas, in kuma ya shafi ya Fanna fa?" Jin ba ƙarya a maganan ta ya miƙe tare da amsar wayar. Bayan ya karanta, hankalinsa ya sake tashi fiye da na da. Ba tare da ɓata lokaci ba ya yi enabling cellular connection. First message da ya yi popping up ya buɗe, ganin pictures na flowers hannaye da ƙafafunta a ɗaure, kansa ya yi wani irin mummunar bugawa. Hannunsa ya sa ya dafe kan nasa ta gefen migraine ɗin. Cike da tashin hankali Amal ta matso kusa da shi tana dafe sa. "Ya Anas, menene? Me ya faru?" Kasa ko da furta mata iya yayi. Ba tare da ɓata lokaci ba kira layin, karab Faruk ya ɗaga. "Hello, smart guy. Now what? What? Za ka yi as I say ko kuwa I need to let her suffer some more?" "Faruk, please let her go. Ka sake ta. Dan Allah, kai baka san darajar ya mace ba ne? Musamman ma mai ɗauke da juna biyu." "Ban sani ba kuma bana son sani. Do as I say and I will let her go." "You filthy son of a bitch, what the fuck do you want? Me kake so?" Amal da ke a gefensa sai da ta ja da baya tsabagen firgita da ta yi don kalar tsawon da Anas ya daka. "Za mu yi magana if you are already. I'm hanging up." "Ka faɗa min me kake so and let her go." "Miliyan 3 nake so for now." "Are you crazy, Faruk?" "Yes, I am. Za ka transferring kuɗin ko kuwa haka kake son Fanna ta kwana?" "I will, zan yi. Please ka sake ta, please ka turan kuɗin first." "Na ce zan baka sending, ka sake ta please." Sai na ga alert. Nan ya juyo yana kallon Fanna da ke ta kuka ba sauti. Fuskar ta ya shafa. "Faruk, please ka daina taɓa ni, ba na so." Maganar ta har kunnen Anas. "Faruk, me kake mata? Ka daina taɓa ta please. Me a ciki dan na taɓa wifi na?"
Kai wai baka san taɓa macen da ba muharramarka bane haramun ne? Ban sani ba kuma bana son sani. Send me my 3 million and I will let go of your wife. Son of a bitch, cewa Anas sannan ya katse wayar. Nan da nan ya ma Kacalla magana aka ma transfer kuɗi. Kacalla na sanar da Anas ya transfer ɗin ya kira Faruk back, sai dai sam layin ya ƙi shiga. Ko da ya gwada trying na Fanna ma haka. Hankalin Anas in yayi dubu bai tashi ba. He can't wait gobe a fara investigating. Fatan ranar haɗuwarsa da Faruk kawai yake. Mijinki ɗan amana Fanna, har ya turo kuɗin, cewar Faruk a lokacin da yake sunce mata hannu. Mu je mu ci dinner. No way Faruk, I have to pray first. Ba matsala, za ki iya yin duk wani abin da kike so tunda mijinki ya cika min buri. Burin me? Ta tambaye sa tana shafa hannunta daidai wajen da ya ɗaure har sai da ya pink. Kar ki damu suna, zan sanar da ke. Shiga ki yi alwala in jira, ina jiran ki. Tsuka ta ja sannan ta shige. Bayan ta fito ta haɗa Magrib da Isha. Yana zaune yana jiran ta, ko a jikinsa ma bai yi sallah ba. Bayan ta idar ya ja ta da hannu zuwa dining room nasu, a can suka yi having dinner. So wifey, time to sleep ko? Kamar ya time to sleep? Ya kike kwana da Anas? Ya Faruk, shin wai baka san Anas mijina ba ne? Kai kuma ba muharrami na ba ne, saboda haka baran haɗa kwanciya da kai ba. Kin san me na fi so? Na fi son kina fighting ina haka, 'cause it gives me more and more reasons to fight you down. Da ni zaki kwana ko kina so ko baki so. A fusace ya miƙe ya doso gabanta tare da miƙar da ita da hannunta. Hannun nasa ta hau bigewa. Ka sake ni ya Faruk, let me go. Ko sauraron ta bai yi ba, haka ya ja ta sama zuwa ɗakin da ya tanadar musu. Akan gado ya wurgi da ita. Kuka take sosai, kayan jikinsa ya hau cirewa, boxers zalla ya bari. Ya Faruk, don Allah na haɗa ka da Allah kai haƙuri ka kai ni wani ɗakin in kwana don darajar manzon Allah. Za ki ajiye wannan mayafin a gefe ne ko kuwa? Sake matsa gyalen ta yi a jikinta, ganin bata da niyyar cirewa ya nufe ta tare da jan gyalen. Sai da ya raba ta da shi, ihu ta hau yi tana kiran sunan Anas. Dukiyar fulaninta ya cafko, wani irin ƙara ta saki sannan daga bisani ta tsinke sa da marin da bai yi expecting ba. Cikin kuka take maganar, baka da hankali ne Faruk? Yau ko yayan ma babu? Wallahi the next time ka gwada yunƙurin taɓa ni, I won't hesitate to kill you, mugu, azzalumi, maras imani kawai, wanda bai san darajar mace ba. Allah bata ƙara magana ba kawar da ita da mari. Ni kike ɗaga hannu kika mara don fitsara? Sa'ar ki ne ni? You are asking for it. Hannunta ya ja, bai tsaya a ko'ina ba sai wani ɗakin da ba komai ciki banda uban duhu da poles guda uku. Ya Faruk, ka sake ni, mugu azzalumi kawai, ka sake min hannu. Wani marin ya sake kai mata a nan, sai da gefen bakinta ya fashe. A ƙasa kusa da ɗayan pole ɗin ya yasar da ita, sannan ya ɗago wani thick igiya ya ɗaure mata hannayenta guda biyu daga baya. Ihu sosai ta riƙa yi na yadda ya matse mata hannayenta bibbiyu a bayan pole ɗin sannan ya kulle da ƙarfi. Gabanta ya sha ya kulle ƙafafun ma sannan ya matso da fuskarsa gab da nata. Bata bar kukan ba har yanzu. Ya Faruk, don Allah kai haƙuri ka sake ni please. Mu kwana lafiya kika ce min? A'a, ba haka ba. A nan zaki spending night naki alone in this room. Nan zuciyarta ya wani buga, tunda take bata taɓa kwana ita kaɗai ba sai yau. Ita ina ma ɗaki ne mai fasali da sauƙi. Ya Faruk, na Allah kai haƙuri. Fuskar ta ya riƙo sannan ya soma lalubar lips nata, da wuri ta maƙe su ciki. Haka ya ta yi amma ta ƙi barinsa ya kissing nata. Da ya gaji ya ɗauko sellotape ya manna mata a bakin. Sleep tight wifey, ya ce mata tare da kashe wutar ɗakin. Wani irin baƙin duhu ne ya ratsa cikin ɗakin a lokacin da ya bankaɗe ƙofar. Kuka take sosai tana ta murza hannayenta ko za ta iya sunce igiyoyin, amma ta kasa. Haka yadda ta ga rana ta ga dare, sai da gari ya soma wayewa ne ta samu wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da ita. Shegen sai ƙarfe 9:30 na safe ya tashi. Ko sallah bai yi ba. Bashin da ake bin sa jiya ya sauke, asuba da azahar kaɗai, sauran sai an jima in ya samu time. Bayan ya yi wanka ya shirya cikin black top da jean trousers sannan ya nufi ɗakin Fanna, har a lokacin bacci take. Tsugunnawa ya a gabanta, fuskarsa ɗauke da wani murmushin tsiya. Ba abin da yake kalla a fuskar ta banda lips nata. Tsabagen ƙazanta ko brushing Fanna bata yi ba, amma a haka yake son ya kissing nata. Fuskar ta ya shafo a hankali, ganin bata ko motsa ba ya sake matso da fuskarsa gab da nata ta yadda nishin su ke tinkling.
Abu ƙiris ya rage ya yi owning lips nata ta buɗe idanunta lokaci guda. Wani irin nishi ta ja tare da warwaro idanunta. Baya ya yi kaɗan a lokacin da ya ga ta maƙe lips nata. "Good morning, wifey, da alama you had a wonderful night," ya kare maganar yana sunce mata igiyoyin. Ganin ba ta da niyyar masa magana ya ci gaba. "Mu je ki yi wanka, ina neman shawarar ki." "Kai duk abin da kake so, daman ka taɓa neman shawara na game da abu?" "Wifey, me yasa kike min haka ne? Kullum baki da abin yi banda faɗa da ni mijinki? Ni ba matarka bace kamar yadda kai ma kake ba mijina ba. Na sani ai, shi yasa nake son mu yi aure. Auren sunna." Ƙirji ta dafe. "Aure, ya Faruk? Dan Allah ka rufa mu asiri, ta yaya za ka aure ni bayan ina da igiyan aure a kaina?" "Wannan duk ba komai bane, za mu bar Najeriya, za mu koma ko Ukraine ko Ghana, sai ki zaɓi ƙasar da kika fi so." Hawaye ne suka soma ambaliya kan fuskarta. Murƙushewa ta yi har ƙasa a gabansa jin ya ambaci barin ƙasa gaba ɗaya. Roƙonsa ta soma. "Ya Faruk, don girman Allah ka yi haƙuri, don soyayyar da kake ma manzon Allah ka yi haƙuri, ka ji ƙaina, kar ka kai ni wani ƙasa daban, kar ka raba ni da iyayena. Don Allah ya Faruk." Ta ƙare magana cikin sautin kuka. "Haba wifey, me ya zafi haka? Tashi please, I'm trying to change your future." "Ya Faruk, don Allah kar ka gudu da ni zuwa wani ƙasa daban, please." "Kin san me, wifey? Wannan haɗa ni da Allah da kike bai tasiri, ba tasiri zai yi a kaina ba. Ki tashi ki yi sallah, mu yi breakfast, in kuma sai an jima za ki yi sallah dan mu je mu karya." "No ya Faruk, Allah ya fi ka, mugu, azzalumi, maras imani kawai. Wallahi bara ka gama da duniya lafiya ba. You are going straight to hell, such a demon. Ki kira ni da duk wani sunan da ya miki, abu ɗayan da nake son ki sani shine ke tawa ce, you are mine." Bai jira ta sake magana ba ya finciko ta da hannunta ta saman, bai dire ta a ko'ina ba sai a bayan ɗakin su. "Na baki minti 10 kuma." Yana kaiwa nan ya ja ƙofar ya rufe. Kuka mai tsuma rai take yi, ta fi minti 5 tsugunne a bayan, sannan daga bisani ta miƙe ta yi brushing, sannan ta yi wanka da alwala. Kayan jikin nata ta mayar, sannan cike da tsoro ta fito. Mayafinta na jiya ta gani a ƙasa, da shi ta yi sallah, ta riga roƙon Allah da ya kare ta daga sharrin Faruk. Ba da jimawa ba Faruk ya dawo ɗakin, zaune ya same ta, ta ɗaga hannu sama tana addu'a. Waje ya nema ya zauna tare da zura mata ido har sai da ta tofa. "Excellent! Ina fatan kin yi addu'an Allah sa ɗan cikin kin mai ceto ne." Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Me kake nufi, ya Faruk?" "Zubar da cikin zan yi, ba zai yiwu mu tafi da shi Ukraine ba, can inda na yanke hukuncin zamu. I want us to start a new life. Na san ba point roƙonka, amma don Allah ka rufa min asiri. Kar ka min haka ya Faruk, na roƙe ka, please ka min rai." "Wifey fa, ba ke na ce zan kashe ba, shegen abin da ke cikin ki na ce zan kashe." Ya nuna cikin nata da yatsa. "Before then, mu je mu karya, ina jin yunwa." "Ba na ji, ka je ka karya kai kaɗanka." Ta ƙare maganar hawaye na ciko mata a ido. "Wifey, kin ga bana son taurin kai. Na ce mu je mu karya." Bai jira ta amsa shi ba ya fusge hannunta, bai dire ta a ko'ina ba sai akan dining chair nata. "Eat, wallahi ko ki ci ko in zubar da cikin nan at this instant." Shiru ta yi bata amsa shi ba. "Bara ki ci ba sai na zubar da cikin komi." "Me amfanin cin abincin ko na ci ko ban ci ba? Ba shi zai hana aiwatar da abin da kai niyya ba." "No wifey." Ya shafo fuskar ta wanda tuni ta bige hannun nasa. "Ki ci, baran zubar ba." Idanunta ta ɗago tana kallon sa da nufin bata yadda ba. "I swear wifey, ki ci baran zubar ba. Ki ƙi ci in zubar. Ka bani reason ɗaya da zai sa in yarda da kai because I'm Faruk. Now eat." Fork ɗinta ta ɗaga ta soma ci. Bayan ta yi bismillah sai ana ya koma nasa ɓangaren dining table ɗin. Shi ma ya soma cin nasa kamar jiya. Yau ma fargaba ya hana ta cin abincin sosai. Kaɗan ta ji ta ci ta ji ta ƙoshi. Bayan da ya gama ci ya sake janta zuwa ɗakin nasu tare da yin wurgi da ita a ƙasa. Wardrobe ya buɗe tare da ciro wani powdered substance fari ƙulle cikin leda. Tana ganin jikinta ya bata abin zub da cikin ne, kuka ta soma fafawa. "Ya haka? Sai ka ce kin ga mala'ikan mutuwa?" Kai kawai take kaɗawa tana baya baya. "Ya Faruk, don Allah ka yi haƙuri." Hannunta ya cafko. Kin ga kar ma ki bani wahala, ki buɗe bakinki ki sha wannan da kanki, if not zan ɗura miki da ƙarfi da yaji. "Ya Faruk, I beg you, don girman Allah." Ledar ya buɗe, ungo gashi. Sam ta ƙi karɓa. Kaɗan daga cikin maganin ya sa a hannunsa tare da makuro fuskarta. "Buɗe bakin, buɗe na ce." Gwame bakin nata ta yi sai buginsa take a ƙirji.
Haka sai da ta zubar da maganin hannunsa da na ledar duka a ƙasa don shurin son da ta yi. Ke? Baki da hankali ne? Maganin kika zubar? Wani wawan mari ya kai mata. Tun da kin ce bara a bi hanya mai sauƙi ba, by the time na miki fyaɗe a nan, shegen cikin naki zai zube. Buga ta yi da jikin bango, ya soma sunsunar wuyanta yana bin jikinta da filthy harshensa. Kafanta ta saita ta kai masa bugi a daidai manly place nasa fiye da na jiya. Ah! Ya sakar da wani irin wahalallen ƙara tare da durƙushewa. Da gudu ta bi ta gefensa, mayafinta da ya riƙo ta sa hannu ta fusge da sauri ta sa gudu, sai ƙwalla mata kira yake amma sam ta ƙi juyowa. A gurguje ta fito daga ɗakin ta inda ta ga staircase ta bi wajen. Har a yanzu hannunsa na riƙe a wajen nasa, jikin bango yake dafa har ya fito daga ɗakin. "Guards! Securities! Restrain her!" Ya yi maganar da ihu. Ƙara gudun ta ta yi bayan ta sauko last floor ɗin, ta dosa babban ƙofan da ta gani. Can ta kicibis da wani giant mutumi baƙi ƙirin, wane an fente sa. Baya ta yi da wuri a yayin da yake takowa gabanta. "Bawan Allah, don Allah ka yi haƙuri, ka rufa min asiri, ka bar ni in gudu don Allah." Tana magana tana ja da baya gum ta jikinta ya haɗe da na mutum. A hankali cike da tsoro ta juya. Fuskar Faruk ta gani, nan ta shiga wani sabon barin. "You can never escape from me, stupid." Ya ƙaura mata mari. Take har Joseph. "Take her, Joseph. Ka je ka kulle min ita da chains ka kuma rufe min bakinta." "Ya Faruk, dan Allah kai." Bata ƙare magana ba Joseph ya saba ta a kafaɗarsa, a can ya je ya kukkulle ta. Ƙarfe 11 saura kwata. Ana Amal ce tsaye a kansa yana zaune bisa sallaya sai kuka yake ba makawa. "Ya Anas, don Allah kukan nan ya isa, bayi da amfani. Ko bacci fa baka yi ba throughout jiya da daddare, na filfili ka ringa yi da garin Allah ya waye, yanzu kuma ba za ka yi bacci ba. Please, it's okay, insha Allah za mu samu Fanna. Ka bar kukan, please." To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja. Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna labaran ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Amal ke tsaye a kansa yana zaune bisa sallaya sai kuka yake ba makwana. "Ya Anas, dan Allah kukan nan ya isa, bayi da amfani, ko bacci fa ba ka yi throughout jiya da daddare, na filfili ka riga yi da garin Allah ya waye, yanzu kuma ba ka yi bacci ba. Please, it's okay, insha Allah za mu samu Fanna, ka bar kukan please." Angel, how? Ci gaban kenan. Abin da bakinsa ya iya furtawa kenan. Ta yaya za mu same ta bayan mun ba ma iya reaching nata? Duk layin da na san zan iya samun Faruk na kira ba su shiga. And I have no idea ina zan same ta, ban san wani hali take ciki ba. Amal bayan sa ta hau bubbugawa. "It's okay ya Anas, za mu same ta insha Allah." Daidai nan Ummi ta shigo ma Anas da breakfast, haka sam ya ƙi ci don ko bai da appetite ko kaɗan. In bai ga Fanna ba, bai tunanin zai iya sake cin abinci. Da ƙaƙani ƙaƙa Ummi ta samu ya ci kaɗan. Bayan ya yi wanka suka fita police station don fara investigation al'amarin. Daga gidan su Fanna suka fara, inda aka yi masu Mami da Baba tambayoyi da dama. Cikin wuni ɗaya Mami ta fita hayyacinta, ta canza kamanni gaba ɗaya. Waya aka sa Baba ya yi wa ya Khalil, bayan ya ɗaga aka haɗa sa da police. Fitsari ne kawai bai yi ba daga jin muryan police. Minti 10 kacal aka basa da ya zo sa gidan su Fanna, if not za a iya use rashin zuwansa against him a yi arresting nasa.
Bayan minti 8 daidai nan shigowar ya Khalil, sai ka ce salihin asali, sai wani behaving innocent yake yi. Tambayoyi da dama aka masa wanda duk ciki bai ba da amsa ɗayan da ya kasance gaskiya ciki ba. Ya aka yi Faruk ya fito daga gidan yari? Ban sani ba wallahi, ranka shi daɗe. When last rabuwanka da shi? Sati 3 da suka shuɗe kenan yanzu. Tun daga ranar da na kai masa visit da na sake komawa washe gari aka ce min an yi belin nasa. Na ta gwada layin sa bana iya samun sa. Ku taya ni nemo ɗana, please. Are you sure, Mr. Khalil? Dan ko ka mana ƙarya za mu je mu duba record. Wallahi ba ƙarya nake ba. Ya ƙare magana yana ba da gumi. Ko da aka buƙace sa da ya kawo wayarsa a duba a ga, ba fargaba ya ba da, saboda Faruk ya faɗa mai a duk lokacin da suka yi waya yana deleting logs nasa, don haka ba a samu aka gano wani abu ba. Abu, wallahi he is lying, he is definitely lying. Ya san duk wani whereabouts na Faruk, ɓoyewa yake, munafikin Allah kawai. Haba Anas ɗana. Katse sa Anas ya yi, "Shut the fuck, kar ka sake misalta ni da ɗanka. Criminal ass, ka ji na rantse ya Khalil. Ko me kake, wallahi in na gano you also have something to do with this disappearance of my wife, I won't hesitate to kill you. Da hannuna zan kashe ka, irresponsible father kawai. Na san da bai kare maganar ba Anas ya miƙe a fusace tare da shiga ƙure sa jikin bango. Ina Faruk ya kai mun Fanna? Tell me, ina ya kai ta? Abu ne da sauran police ɗin suka yi sauri suka kwato ya Khalil kafin Anas ya yi masa illa. Dan banza, tuni nishinsa ya canza, idanunsa suka wani fito waje don azaba. Karfe 1:50 na rana a gidan su Fanna, a gidan da Fanna take. A hankali aka buɗe ɗakin da aka rufe ta ciki. A firgice ta mai da kallonta wajen, idanunta suna tsiyayar da hawaye. Bakin fuska ta ga ɗauke da abinci da ruwa a hannayensa. Nan ta shiga rawa. Daidai gabanta mutumin ya ajiye abincin tare da sunce mata bakinta da hannu ɗaya, ce, "Ga abincin ki, in ji boss, ki ci." Sai da ta bari ya kai bakin ƙofa sannan ta kira sa da "Bawan Allah." Cak ya tsaya. Wani abu ne? Ya tambaye ta tare da kewayowa. Bawan Allah, musulmi ne kai? Eh, me kika ga? Ya bata takaitaccen amsa. Masha Allah, ƙarfe nawa ne dan Allah? Bayan ya duba agogon hannunsa ya ce ƙarfe 1:52. Numfashi ta sake, don Allah ka sunce ni in yi sallah, ban yi sallah azhar ba. Boss bai ce in sunce kiki sallah ba, so it in samu in bar nan. Bai faɗa ba, amma ai kai ka san haƙƙin sallah, dan Allah ka sunce. Wayarsa ya ciro ya kira ya Faruk, a lokacin yana a airport yana proceeding abubuwan tafiyarsa Ukraine da Fanna da kuma ya Khalil, kasancewar ya samu passport nata a cikin jakarta. Hello boss, ga ta nan na kawo mata abincin amma ta ce sai ta yi sallah. Kar ka damu, ka bar ta ta yi, amma ka tabbata kana tsaye a kanta har ta gama. Okay boss. Good, bayan ta gama kuma ka kuma ɗaure ta, kar ku bari ta yi escaping. An gama, boss. Yana gama wayar ya maida shi cikin aljihunsa, sannan ya nufo gabanta ya sunce mata chain ɗin da kwaɗon da aka datse. Kamar wanda kwai ya fashe ma a ciki ta shiga bayi ta yi alwala sannan ta yi sallah. Duk mutumin na kallon ta, jira yake ta ci abincin ya yi tafiyarsa, amma ta ƙi ko da buɗewa. Hey miss, ki ci abincin mana, bana son wasan cacan nan ya wuce rufa. Ka yi tafiyar, ni barin ci ba. Suits you right. Nan ya miƙe ya kama ta ya kukkulle ta again, hawaye take sosai. Bawan Allah, na san akwai ragowar imani a tare da kai, don Allah ka taimaka min na koma gun mijina, don Allah na ce. Allah sarki kyakkyawar halitta, sai dai yadda kika ganin nan baran iya cin amanan boss ɗina ba. Yana kaiwa nan ya fice. Haka ta yi ta kuka ga wani irin baƙin yunwan da take ji. Har sallar Magrib Faruk bai dawo ba, kamar ɗazu ya tura MB da ya kawo Fanna dinner. A nan ne da ya sunce ta ta yi alwala ta haɗa da asar da Magrib, sai dai yunwa take ji sosai yanzu, don dole ta ɗan taɓa abincin. Tana cikin ci wayar MB ya soma riri, a hanzarce ya ɗaga. Hello maza, ya ne? On the other side aka amsa, gani nan fa ina cikin gari wallahi, har kaya ya taso, kana ina? Oh boy, ina nan bayan gari ta wajen gidan man Mobil. Gidan man Mobil? Fanna ta nanata a ranta. Daɗa kasa kunnenta ta yi tana sauraron su. Mobil wanne ɗaya kenan maza? Cewar abokin nasa. Mobil da ya ɗauki hanyar barin Maiduguri mana ta Yobe. Oh okay, to zan iso sai mu haɗu. Okay, to ina jiran ka. Ne ya katsewar tare da kewayar da kallonsa kan Fanna. Yi ta kamar bata ma san yana kallon ta ba, sai cin abincin ta take a hankali. Hey miss ko Mrs kike, ki yi sauri, kina bata min lokaci. Na gama, ta ce da shi. Ba imani kamar ɗazu ya sake kulle ta sannan ya tafiyarsa. Tunanin ya za ta yi ta samu waya ta yi texting wa Anas location da yake Da take yanzu take ta gano location ɗin. Sai dai sam ta kasa, bata san ina za ta samu waya ba. Duka masu ma Faruk aiki zuciyarsu a karye suke kamar nasa. Ƙarfe 9:30 na dare Faruk ya dawo gida, all tired and exhausted. Kayan jikinsa ya rage, ya ragar da singlet da shorts zalla, sannan ya ci abinci. Ya MB, ya MB, Fanna ta ci abincin kuwa? Eh boss, ta ci dinner amma ta ƙi cin lunch. Good, ashe dama na sa mata maganin zub da ciki a cikin. Ko da shike na san yadda zan yi na zubar da cikin. Ya sakar da wata muguwar murmushi. Bayan ya gama cin abincin ya nufa ɗakin da ya sa aka ɗaure ta. Zaune ya same ta ta yi shiru abin tausayi. Tana ganin sa ta hau ɓari. Ƙoƙarin magana take amma kasancewar bakinta a rufe ta kasa. Hannu ya sa ya ɓantare sellotape ɗin yana wani shafa kan lips nata. Ganin ba ta maƙe lips nata ciki ba, bata kuma hana sa yi ba, ya sa sa shiga duhu. Me ke faruwa? Ya Faruk, please ka kunce min hannu, na gaji dan Allah. Ta yi magana cikin wani irin salo da siririyar muryarta mai daɗin gaske. Ba musu balle gardama ya buɗe padlock ɗin ya sunce ta. Ina ka shiga yau, ya Faruk? Ta yi maganar ba yabo ba fallasa. Na je processing mana abin international passport ɗin nan ne. Did you miss me? Kai ta gyaɗa, daɗi sosai saƙon ya jiyo. Sokon ya jiyo. Well, I'm here. Ya Faruk, akwai wata magana da nake son mu yi da kai dama. Ta ƙare maganar da yar murmushi kwance kan fuskarta. Menene, wifey? Tell me. A farko na san baka yi haƙuri game da abin da na maka ɗazu. Ka yi haƙuri. Bayan nan sai kuma batun barin Najeriya da ka ce za mu. Na zauna na yi tunani, tun ba yau ba nake son zuwa ƙasar nan Ukraine. Na yi na yi da Anas ya kai ni amma ya ƙi. Bature ya ce opportunity comes to life at once, so bana son missing wannan opportunity. Na yarda zan bi ka. Kamar a mafarki yake jin zancen. Idanunsa a waje maganar. Fanna, anya ke ce kuwa? Sosai ni ce, ya Faruk, zan bi ka Ukraine. Why the sudden change? Kamar yadda na faɗa maka, na zauna ne na yi tunani. Oh sweet wifey. Ya shafa fuskar ta na ɗan lokaci, ganin bata hana su bai sake jin daɗi. Shi da kansa ya zaro hannun nasa daga baya. Wifey, ina ba wasa kike min ba da hankali ba ko? Don wallahi na gano tracking ɗina kike mai hana ni illata ki sai Allah. Zuciyarta ta ji yayi mugun bugawa. Ji ta yi she can't proceed with the plans. Sosai ta san halin Faruk. Har kashe ta zai iya yi in ya gano tracking nasa take. Nan ta bar maganan zucin. Ya Faruk, na taɓa maka wasa ko ƙarya ne? I mean what I said just now. To Anas fa, ya ke son mu da shi? Ya Faruk, muddin ba ka raba ni da abin da ke cikina ba, zan iya sadaukar da son da nake wa Anas maka. Baki ya wage wangalau cike da mamaki. Fanna, kin san me kike faɗi kuwa? Anas fa, Mr. Fauzi. Tabbas ni kuwa na sani, ya Faruk. A iya ganin ka da ban yi ba yau na ɗan wani lokaci sai na ji ni incomplete, na rasa dalili. Da na zauna na yi nazari sai na gama soyayya ce, ya Faruk. Kamar yadda kake sona ni ma haka nake son ka. Kawai I failed to notice it ne a da, sai a yanzu. Ina fatan I'm not late, za ka karɓi soyayya na. Kina so na, Fanna? Baki tsane ni ba again? Ban tsane ka ba, ya Faruk. Abu ɗaya nake so a gare ka, ka bin shi. To I'll be all yours. Zan yi duk wani abin da ka buƙace ni. Baki na ɓari don jin daɗi ya ce, faɗi kuma me, Fanna? Tell me me ke so. Kar ka zubar min da ciki, kar ka raba ni da baby na. Kamun wannan ka gama min komai. Shiru yayi na ɗan lokaci. Fanna, amma ai ke ma kin san ɗan ba nawa ba ne, cikin Anas ne, dan zai zame mana ciwon idanu a rayuwa. Ko kaɗan, ya Faru, wannan shine ciki na na farko. Zan so a ce na raine sa na kuma haifar. Kaga daga nan kai ma sai in raine naka cikin, ko ba haka ba? Ba ka ce za mu yi aure ba? Tabbas na faɗi haka, sai dai kin ce ba za ki aure ni ba, kina da igiyan auren Anas a kanki. A da kenan, ya Faru. Ka kwantar da hankalinka, a yanzu haka ban damu da igiyar auren ba. Ni kawai ka kai ni Ukraine, dreamland ɗina. An gama, wifey. Za ki je Ukraine, za ki yi zaman Ukraine a can, kuma za ki yi rainon 'ya'yanmu. Kai, amma na ji daɗi, ya Faru. To kuɗi fa, kana da enough? In babu ka yi demanding Anas ya maka sending. Eh, ina da. Ina guy da ya ara min miliyan 5 ɗin nan? Ba na ce miki na mayar masa da kuɗinsa ba? Kai ta gyaɗa nufin ta gane. Ya ci gaba, to ai an dawo da kuɗin ɗazu saboda ya yi tafiya, sai ko wani sati ya dawo. Kin ga ko kafin wani satin mun tafi Ukraine, meaning baran biya sa kuɗin nasa ba kenan. Are you sure, ya Faruk? Bare zo ya kama min kai ba? Ka san bana son wani abu ya taɓa min lafiyar ka. Yes, wifey. Kin ga yanzu ina da miliyan 10 kenan, zai ishe mu settling a Ukraine. Sosai zai isa. I really can't wait to so yaushe ne tafiyar? Amma still zan so a ce miliyan 15 muke da.
Ina gudun kar 10 ya kasa. An gama wifey, zan kira Anas in ce ya daɗo min miliyan 5. You will need my help, but Ban fahimce ki ba wifey, ya yi maganar cikin rashin fahimta. What I mean is that za ka ɗaure ni kamar yadda ka saba, sai ka ɗauke ni hoto ka masa sending. Na san yadda yake so na, yana gani na a ƙulle, ko miliyan nawa kake so zai baka. Wow wifey, wallahi you are genius. Thank you. Na ce yaushe ne tafiyar namu? Bare kai nan da sati ba, bare kai nan da sati ba, by God's grace. Okay, ta ce blankly. So wifey, yau za mu kwana tare? Don't rush through ya Faruk. Na fi son sai in mun yi aure sai mu so mu haɗa kwanciya, ka gane? Kai kawai ya gyaɗa. Fanna kalle ni, idanunta ta ɗago tana kallon sa tare da murmusawa. Wallahi karki mun wasa da hankali. I love you, amma har in na gano you are pranking me, wallahi kin ji na rantse ba mai iya kwatan ki. Shikenan ya Faruk, tunda baka yarda da ni ba, ka sake ɗaure ni ka bar ni waje. Dama ku maza duk haka kuke. Anas ya ƙi kai ni Ukraine, yanzu kai da kace zaka kai ni ma dan kaga ina so ka fara kwana-kwana. Kai ma ba damuwa, ka ɗaure ni ka gudu da ni Ukraine, amma ka sani I will never ever love you. Oh wifey, dan Allah karki magana haka. I'm sorry, I want to be sure ne kuma na tabbata. Dan Allah karki yi fushi, kin ji? Yi haƙuri. Shiru tai bata ce komai ba. Please mana Fanna, ya ƙare maganar hannunsa kan nata. Cike da dabara ta janye hannun nata daga nasa. Naji, amma please kar ka sake ce mu haka. Zuciyata ba za ta iya ɗaukawa ba. Ka san kalan tashin hankalin da na shiga yau kuwa da ban sa wannan kyakkyawar fuskar takan a idanuna ba? A'a, ya amsa a taƙaice yana kaɗa kai kamar zombie. Daidai kunnensa ta matso ta raɗa masa wani abu ba tare da ta bar wani sassan jikinta ya taɓa nasa ba. Tsabagen daɗin da ya ji, ya yi excusing kansa akan bari ya je ya ɗauko mata wani abu, yana zuwa. Yana ficewa ta ja wata doguwar tsoka. Allah ya tsine min, Allah ya tsine min ne in faɗa soyayya da azzalumi kamar ka ya Faruk. Hannu ta ɗaga sama. Ya Allah ka jagorance ni in samu in ƙwato ‘yanci na ƙarƙashin wannan mugun. Ya Allah ka bani sa'an gudanar da wannan plan. Ba da daɗewa bai dawo da wani package a hannu. Gashi, it's yours. Me shi? Ta tambaya tana ƙoƙarin buɗewa. Wani haɗaɗɗen silver bracelet ne cikin. Ya Faruk, na waye wannan kuma? Naki ne wifey. Yau na gani a store kawai na ji I want you to have it. Oh, is that so? Thank you. Ta mayar ta rufe. Bara ki sa ba ne? Zan sa mana. Me yasa ba zan sa ba? Sai dai a Faruk, na fi son in mun yi aure tukunna in fara sa gifts naka. But wifey, me a ciki don kin yi accepting bracelet da na baki? Ya Faruk, trust me. Ai yanzu ma na yi accepting, zan ajiye ne a waje na kawai, sawa ne baran yi ba, ka gane? Na gane wifey, mu je mu kwanta ko? Not yet, ka manta zaka tambaya Anas kuɗi. Oh, haka ne fa. Ne ya sake daure ta kamar jiya ya sending message da pictures ɗin wa Anas. Hankalin Anas in yayi dubu bai tashi ba ganin pictures na flowers a ɗaure again. Hello Faruk, na Allah me kake so? Me kake so? Please ka daina bata wahala. What is your problem? My problem is money. Ka bani kuɗi in sake ta ta kwanta. Jiya jiya fa na maka sending 3 million. Bai isa ba? Bai isa ba dan ban ce kai signing sunan Fahanas Enterprises ko? Eh, Finance Enterprise under my name ba shine zaka tsaya kana gaya min magana. Kar ka turo ka ga ɗanyen aikin Faruk. Wait, wait. Zan turo, nawa kake so? Please let her go. Miliyan 5 nake buƙata. Miliyan 5? Faruk ya zaro weak blue eyes nasa. Me ka miyar da ni ATM machine? Kana da ma hankali kuwa? Ko an gaya maka bana calculating millions da nake maka sending ne? Ina zaka kai 15 million please? Ina ruwanka? Over sabi. Zaka turo ko kuwa in bar matarka ta kwana haka? Zan turo, son of a bitch, zan turo, please ka sake ta. In ga alert din, ya katse wayar. Bayan minti 10 alert ya shigo masa, wani shu'umin murmushi ya sakar. Allah sarki dan amana. Bayan ya dawo da kallonsa kan Fanna ya ce stupid din har ya turo. Sosai zuciyarta ke mata ƙuna jin yadda hankalin Anas nata ke a tashe. Anas Habibi, very soon insha Allah all this will be over, more patience please. Ta yi wannan magana a zuci. Wifey, baki ji ni ba ne? Firgit ta dawo reality. Na'am kace? Na ce ya yi transferring kuɗin, we good to go now. Wow, great. Wifey, are you sure zaki iya kwana a can? Faruk ya magana yana miƙe kan gado.
A yayin da Fanna ke makure bisa three-seater da ke ɗakin, ta nannaɗe jikinta da bargon rufuwan da ya bata. Yayi ya Faruk, good night. Sleep good. A nan ya kashe wutar ɗakin. Karfe 2:57, wato 3 saura minti 3, bayan ta tabbata Faruk ya yi nisa a bacci don uban munsharin da yake ta rafkawa, ta miƙe siɗak-siɗak a hankali. Ta wutan ɗakin a kashe ne, amma kasancewar da akwai hasken moonlight da ya shigo ta window ya bata damar ganin duk wani abin da ke cikin ɗakin clearly. Wajen kansa ta dosa tana taku tsili-tsili, wayarsa ta shiga nema don texting wa Anas location ɗin da take. Gefensa ta duba, bata ga waya a ciki ba. Tunanin ko ya ajiye wayar ƙarƙashin filonsa ne ya faɗo mata a rai. Farcenta ta soma ci a yayin da take nazarin ya za a yi ta ɗaga filon nasa. Ganin ba yadda za ta yi, ta zauna gefe guda tana mai ci gaba da tunani. Can ta miƙa hannunta a hankali ta kai ƙarƙashin filon nasa. Har a yanzu baccinsa yake sha. Wane wanda ya bugu ko ƙara bai ji. Lalumar ƙarƙashin filon ta soma, amma ta kasa jin komai. Bayan ta tabbata babu a can, ta nufo side drawer da ke kansa dan dubawa, don kuwa jiya ciki ta ga ya zaro sabon waya. Ko ya aka yi bata lura da glass cup da ke gabanta ba, oho. Kafanta ya bige sa, ƙara ya saki akan tiles ɗin. A dalilin haka Faruk ya miƙe zaune. Waye? Bai ƙare maganar ba ya ga Fanna tsaye. Ganin raba idon da take ba taimakon ta zai yi ba, ta durƙushe kawai ouch ta fara faking tana matse babban yatsanta. Wayyo ya Faruk, ƙafa na. Wutan ɗakin ya kunna sannan ya gwada miƙar da ita. A'a, kar ka taɓa ni please. Bata san a lokacin da ta yi maganar ba me yasa ya tambaye ta sounding suspicious. I mean kar ka taɓa ni, ƙafar na mun zafi. Oh sorry. A hankali ta miƙe ta koma kan kujerar ta zauna, shi ma ya zauna gefenta. Mu gani, ya buƙata. No, kar ka damu, zafin ya ragu. Me kika tashi da tsakar dare haka? Guduwa kike son yi ko me? Haba ya Faruk, wani irin zance kake haka? Kamar ya guduwa, in je ina? Kai ma ka san ina tare da kai, ba inda zani, wutan ɗakin nake so in kunna. Tana maganar ta neman inda switch na ɗakin ke kar Faruk ya gane ƙarya take. Thankfully ta ga switch ɗin a sama inda side drawer yake. So nake in kunna, I want to use the bathroom, sai kuma na bige ƙafana. Next time ki tada ni, kin ji? To. A hankali ta miƙe ta soma ɗingishi. Bari ina zuwa. Bayi ta nufa ta sakar da wani hamdala. Ya Allah, na gode da ka kuɓutar da ni daga sharrin ya Faruk yau. Ha, I have to be very vigilant. Bayan da ta fito suka koma suka kwanta, har a yanzu tunani ya za ta samu waya take. Ko da shike barin ga zuwa safiya da must be away, sai a yau ne ta samu ta kwanta peacefully tun barin ta gidan. Asuban fari ta tashi ta yi sallah da nafilfilinta, bata damu da ta da sallah ba Faruk don ta san ba zai yi ba. Bayan ta kammala addu'o'inta ta koma kan kujera ta zauna tana ta azkar har garin Allah ya waye. Karfe 8:30 ta shiga bayi ta yi wanka, wani high waist skirt da carinet blue ta sa, sannan ta lulluɓe jikinta da mayafi babba. Sai ƙarfe 9:30 Faruk ya tashi. Good morning ya Faruk, ta gaida shi. Morning wifey, how was your night? Alhamdulillah, I hope yours too. Na haɗa maka ruwan wanka, ka shiga kai sai mu karya. Ba musu ya miƙe ya shiga. Anan ta ciro masa wani sky blue jumper ta ajiye kan gadon. Wajen bayin ta nufa ta kasa kunnen ta jin bulbular ruwa, ta tabbata wanka yake, na haka ta nufa wajen side drawer kansa. Kwalin baby Nokia sabi ta gani har guda biyar wanda ta ga alamun kamar an buɗe. Ta ƙarasa buɗewa ta ciro, sai juya baya take gudun kar Faruk ya fito. Abin takaici ta ga ba sim ciki, ta duba sauran drawers ɗin nan ma babu. Ya salam, cikin wardrobe nasa ta nufa ta soma neman SIM card. One by one take bin kayayyakin nasa. A can counter ƙarshe ta ga SIM packs kusan guda 10. Hamdala ta saki. Daidai ta sa hannu za ta zari ɗaya kenan Faruk ya murɗe handle na ƙofar. A gigice ta mayar da su ciki. Da towel ɗaure a ƙugunsa ya doso inda take. Me kike yi wifey? Ya tambaye ta. Ba wasa a fuskarsa. Barin baki ta soma ganin bata gama mayar da kayan nasa yadda ya bari ba. Me ya faru, har ka fito? Eh, me kike min cikin kaya? Babu, kaga kaya nake nema maka, na cire wancan. Ta yi nuni da jamfan da ke kan gadon. Sai kuma bai mun ba, na fi son ka sa farin jamfa. Haka ne wifey? Eh ya Faruk, fari zai fi maka kyau. Daɗi sosai saƙon ya ji. Sokon ya ji. To ai ga inda nake ajiye fararen kayayyaki nan. Nan ta matsa masa ya zaro wani farin half jumper. Good. Ka yi ka shirya mu je mu karya, I'm hungry. Okay wifey. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya shirya suka fice zuwa dining room. A can aka haɗa musu haɗaɗɗen breakfast. Suna hira suna ci. Fanna na iya ƙoƙarinta don sakewa da Faruk, tana son ya trusting nata sosai. Karfe 10:36 Na safe. Anas na zaune yake a ɗakinsa, ya haɗa wa uba tagumi, gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa, ba aikinsa banda tunanin Fanna. Rabuwarsa da bacci tun da Faruk ya ɗauke Fanna. "Anas," cewar Abu yana buga ƙofar ɗakinsa, "ka fito mu karya kaji, already police ɗin suna jiran mu." Shiru. "Anas, in shigo?" Nan ma shiru, don haka ya sa kai kawai. Hannu ya dafe a kafaɗar ɗansa. "Anas, take it easy. Wallahi da abin da kake yi za ka kamu da ciwon zuciya. Za mu same ta insha Allah. Ba kana da bank details nasa ba? Na yi magana da bank ɗin, za a yi freezing account nasa." Cike da tashin hankali ya juyo yana girgiza Abu kai. "A'a Abu, please kar mu haka. Wallahi za mu sake worsening situation ɗin. Kar mu yi, don Allah, ba na son ya yi ma Fanna wani abu." "Anas, wani irin magana kake? Abu, please, don Allah kar a yi freezing account nasa. Ni na san Faruk." To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, dan Allah kar ki ja. Tashar ku, zaɓin ku.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Abu suke magana da Anas, inda yake Abu ke ce masa za a yi freezing account ɗin da aka turo wa Anas. Shi kuma Anas ya ce, "A'a Abu, please kar mu haka. Wallahi za mu sake worsening situation ɗin, kar mu yi, dan Allah. Ba na son ya yi ma Fanna wani abu." To za mu ci gaba daga inda muka tsaya. "Anas, wani irin magana kake? Abu, please, don Allah kar a yi freezing account nasa. Ni na san Faruk, shikenan zan musu magana. A bari kamar yadda ka ce yanzu, tashi mu je mu karya sai mu fita." "Abu, fitan nan bai da amfani, we can't ever find her. Hanyar sauƙi shine mu kama ya Khalil. Ya ji an kama babansa a hannu zai sake min Fanna." "Anas, hakan ba mai yiwuwa ba ne. We don't have any evidence da zai nuna ya Khalil na da aiki da ɗansa." "Akwai baba, mu je mu duba record na Faruk. Waye belin nasa? I'm sure ya Khalil ne." "To na ji, yanzu dai ka tashi mu je mu karya." Anas ya buɗe baki zai magana, Abu ya dakatar da shi. "A'a, kar ka ce mun baka jin yunwa, tashi mu je." Shi da kansa ya miƙar da Anas suka nufa dining. Zaune Fanna da Faruk suke akan dining table, daidai za su fara cin lunch kenan aka ƙwanƙwasa ƙofa. "MB, get the door," cewar Faruk. Kamar yadda ya buƙata haka MB ya yi. "Waye ne?" Faruk ya tambaya MB. Kafin MB ya amsa yaron ya yi magana. "Bad boy ne ya turo ni wai a basa kuɗinsa. Ba ya yi tafiya ba?" Ya yi maganar yana barin kan kujerarsa. Daɗi sosai Fanna ta ji da ta ga bai ɗaga wayarsa ba. Yanzu za ta iya texting Anas. Har ya kusan bakin ƙofar sai kuma ya dawo ya hau ya ɗau wayar, bata san lokacin da ta yi tsaki a fili ba. "Wifi, lafiya?" ya tambaye ta. "Lafiya, ban ji daɗin ɗaga kan da aka yi ba ne daidai za mu fara cin abinci. Kar ki damu, I will be right back." Kai kawai ta gyaɗa masa ya fice, ya rage daga ita sai MB a ɗakin. Abincinta ta nutsu ta ci, sai tunanin ya za a yi ta texting Anas location ɗin ta take. Abu kamar wasa fa Faruk bai dawo ɗakin ba sai bayan minti 32. Kofan aka yi banging, dalilin firgitan da Fanna ta yi sai da ta yasar da apple da ke hannunta tare da juyowa a kiɗime. Faruk ta gani idanunsa suna wani juyawa, kallo ɗaya ta yi masa ta gano a bige yake. MB ne ya taimaka ya ƙaraso da shi kan kujera ya zaunar da shi. "Oh my God, Faruk, me ya same ka haka?" "He had too much to drink," cewar MB. "Okay, excuse us, zaka iya fita, I will take care of him." Ba musu MB ya excuse nasu. A nutse ta baro kujerarta ta nufo wajensa. "Ya Faruk, me ya faru? Me ka sha haka?" "Kar ki damu wifi, wannan shegen bad boy din ne yake son rusa min plans. Ya dawo kuma yana buƙatar kuɗinsa." "To ka basa mana wifi, kika ce miliyan 15 kike so, in na basa kuɗinsa 10 ne zai rage. Sai mu sake tambayan Anas ai, kar ka damu. Ka san me nake so da kai? Ka huta."
Yanzu kaji? Kai ya gyaɗa mata. Bacci ya yi gaba da shi. Side pockets na jamfansa ta dudduba, bata ga wayarsa a ciki ba. Da ta leƙa sai ta gansa cikin aljihun chest na rigar. Tunanin ya za ta yi ta ciro take, sai ta kai hannunta, sai tsoro ya hana ta ɗauko. Tana ta tabbacin baccin sa bai yi nisa ba, at any moment zai iya tashi, ya kamata ya kama ta red handed. Zama ta yi gefensa tana tunani, can ta kira sunansa, "Ya Faruk." Shiru, bai amsa ba. "Ya Faruk." Ta ɗan buge tebul ɗin. Ya yi groaning cikin bacci. "Ya Faruk, ka tashi mu je ɗaki ka kwanta. Nan is uncomfortable." Bari, kar ki damu. Dole in damu mana, Ya Faruk ɗina na kwance a takure. Tashi mu je ɗaki kaji. A kasalance miƙe don yadda ya bugu ko buɗe idanunsa bai iya, don bata da wani hali ne. Kawai ta sa hannu ta tare sa ganin ya kusa faɗi a ƙasa. Astagfirullah ta riga yi har sai da ta jibge sa kan gadon ɗakin su. Kamar mamaci ya soma sabon baccin wajen. Bad to worse, ta ce a ranta, yanzu ya zan in ciro wayar yadda ya rubuta cikin nan? Dabara ce ta faɗo mata. "Ya Faruk, ka cire kayan mana, za ka fi jin daɗin baccin." Shiru. Ka ji Ya Faruk, tashi ka cire kayan sai ka kwanta. Da ƙyar ya tashi ya cire kayan ya wurga mata. Hamdala ta saki. Rataya min kan akan drawer, ya yi magana a buge. Yadda ya buƙace ta ta yi, a hankali ta juyo ta kalle su, ganin idanunsa a rufe ta soma lalumo aljihun nasa don ciro wayar. Har ta kai kan sauran cirewa kawai Faruk ya miƙe da wuri ta bar wajen ta ƙaraso wajen gadon. "Menene Ya Faruk?" Bakinsa kawai ya toshe, a gurguje ya ruga bayi. Amai ya ringa kwararowa, hakan ya bata damar ciro wayar. Bari duk wani sassan jikinta ke har ta samu ta texting Anas kamar haka: "Anas Habibi, it's me Fanna, Mobil filling station, Yobe bypass, come as soon as possible and save me please, please don't call." Bayan ta yi sending ta yi delete a take. Kafin ta ce za ta mayar da wayan, Ya Faruk ya fito daga bayan, idanunsa ba su sauka ko ina ba sai Fanna da ke riƙe da wayansa. Sai da ya ƙaraso gaban ta ya tambaye ta, "Me kike min da waya?" Gabaki ɗaya ta tsure, kasa ko da furta e ta yi, sai rawa jikinta ke. "Magana nake miki, me kike min da waya?" "Babu." Hannu ya sa ya fuske wayar. Call log sai shiga ya duba, sannan messages. Nan ma bai ga wani abu ba, sai da jikinsa na basa ba lafiya ba. "Baki amsa min ba, nace me kike min da waya?" "Babu Ya Faru, wayar ne ya faɗi garin rataya maka kayan nan haka, shine na ɗago." Ta yi magana cikin murya mai rawa. "Ƙarya kike Fanna, me kike min da waya?" "Allah babu Ya Faru, ka duba ka gani." "Fanna, kin san in na gano wasa min da hankali kike zan mugun saba miki." "Ya Faruk, ya kake magana haka ne? Kai ma ka san wannan ba track ba ne, ina son ka Ya Faruk. Bari ga ko da gaske ne kina so na." GPS radio ya turn off sannan ya kira Anas. Anas yana cikin motarsa a cikin gari yanzu. Barinsa police station an yarda da yamma za a je a duba record na Faruk. Driving yake a hankali, ko da ya ji wayansa ya yi ƙaran shigowar new message a while ago, bai damu ya duba ba, a cewarsa sai ya isa gida ya duba. Ganin kiransa kuma ake yanzu, ya dago wayar ya duba, sabon layi ya gani. Kafin ya nemi waje ya parking ya ɗaga wayar ya tsinke. Daidai zai calling back kenan ya ce bari ya duba saƙon tukun. Kwararo idanunsa ya waje ya yi bayan da ya karanta "Flower, it's Flower." Har ya danna namban zai kira, sai kuma ya tuna ta ce kar ya kira ta. Take ya yi mastering namban kar in case za ta kira sa. Ya kai kan namban Abu kenan ya ga exact namban da Fanna ta turo masa message da shi na kira. Ba tare da ɓata lokaci bai ɗaga. "Hello Flower." Wani shu'umin murmushi Faruk ya sake yana kallon Fanna. "So it's true you called him with my number ko?" Kafin ta ankara ya shakure mata wuya. Hannunsa ta hau buge. "Ya Faruk, don Allah kai haƙuri ka saki." Kasa ƙarasa maganar ta idan yadda ya shaƙe mata wuya. "Hello Faruk, me kake mata? Please ka sake ta. Flower, kina ji na?" Anas Habibi, please help me, zai kashe ni. Ta yi maganar da ƙyar. "Faruk, me kake mata? Ka sake ta please, don Allah don't hurt her. Kashe ta zan yi, ni za ta raina mu wayo. Ka sani ka yi ban kwana da matarka da kuma ɗanka." Yana kaiwa ne ya katse wayar. Ko da Anas ya sake gwada kira kuwa bai shiga ba, Abu ya kira da sauri ya faɗa masa location da Fanna ke. Shi ma Abu ba tare da ɓata lokaci ba sanar da police. Ko da ya ce wa Anas ya jira su tafi duka a tare, ki Anas ya yi, he can't wait to save his Flower. "Kiransa kika yi komi? Munafukar Allah, kawai ni zaki raina mu wayo ki tracking ɗina? Me kika yi da wayan na ce?" A'a, ta soma wani irin nishi. Ya Faruk din sama sama nishin ta ya soma, ganin za ta mutu masai sake ta. Tari ta hau yi, idanunta sun kaɗa sun yi jazir.
Suna tsiyayar hawaye. "Wait, what do you mean da kika ce Anas ya zo ya taimake ki? Texting masa location ɗin nan kika yi? Magana nake miki." Nan ma shiru, sai tari take ta yi. "Kin faɗa masa location da muke ko? Ho ho ho, smart girl, zaki bayani." Akwati ya ciro ya soma haɗa masa kayayyakinsa. Har a yanzu Fanna bata yi recovering ba daga shaƙe ta da Faruk ya yi. Bayan ya gama haɗa musu kayayyakin, ya tattara abubuwan da zai buƙata. "Tashi mu tafi." "Ya Faruk, don Allah ka yi haƙuri, kar ka kai ni wani wajen." "Maganan banza. Ina ni zaki raina mu wayo? Sai mu ga ya Anas nakin zai ceto ki." Bai jira ta cewa ba ce wani abu ya fusko ta, sannan ya soma janta, sai roƙonsa take, amma ko a kwalar rigarsa. Daidai wajen staircase ta durƙushe ta ƙanƙame ƙarafin. "Me haka? Ki tashi mu tafi." "Wallahi baran bi ka ba, mugu kawai, ka sake ni." "Ina wasa da ke ne? Na ce ki tashi." Sam ta ki motsa. Ganin ba mahalicci sai Allah, ya sauka ya ajiye jakan nasu, sannan ya sake harowa. Nan suka shiga dambe. Sam ta ki sake karafin, gagam ta riƙe ita, ba ta bisa ba, sai da ya da gaske sannan ya samu sauko da ita, sai faɗan shi take. Wani syrup ya ciro daga cikin jakar. "Ya Faruk, don Allah kai haƙuri, kar ka sa ni shan wannan abun, na tuba, don Allah kai haƙuri." Ko sauraron ta bai ja hannunta ya danne ta a ƙasa tare da haɗa hannayenta biyu gu ɗaya. Kwalban ya kai mata baki, sai dai sam ta ƙi buɗewa. "Ki buɗe na ce." Sai hawaye take abin tausayi, tana girgiza masa kai. "Na ce ki buɗe." Goshi ya gara musu, wanda sanadin haka ta buɗe bakinta tare da sakar da wani irin azabtaccen ƙara. Haka ya ba su damar sa mata kwalban a baki, sai da ya juye mata ta sannan ya cire. Tarawa ta yi a bakin nata, ta ƙi haɗewa. "Ki haɗiye na ce." Ganin ta ƙi haɗewan kuma tana cinye masa lokaci, ya matse mata hanci. Tun tana iya jurewa har numfashinta ya soma yankewa, idanunta sun kaɗa sun yi wani irin ja. Bayan riƙe numfashinta da ta yi, daga harshe kawai ta haɗe, ganin za ta iya mutuwa ga mugun ya ƙi sake mata hanci. Kuma daidai nan aka hankaɗo entrance door ɗin da wani irin force da sai da ƙofar ya faɗi a ƙasa. Da hanzari Faruk da Fanna ke kwance bisa cinyarsa. Idanunta suna da kakkafewa, mayar da kallonsa bakin ƙofar. Fanna kuwa da ƙyar idanunta suka iya comprehending mutumin da ke tsaye bakin ƙofar. "Anas Habibi," kaɗai bakin ta iya furta. "Fanna," ya kira sunanta cikin tattausar murya mai uban sauti. Sandarewa Faruk ya yi wajen, ya rasa taya Anas ya samu ya shigo bayan uban securities da ya zuba a waje. Bai karasa wannan nazari ba ya ji an cakumo mai kwalar riga. Kafin ankara, Anas ya kai masa wani irin mummunar punch da hannunsa mai zobuna uku. Take hancin Faruk ya fashe ya soma zuban jini. Wani punch ɗin ya sake kai masa a ciki tare da miƙar da shi, ko ta kan Fanna bai yi ba. Nishi yake tamkar zaki, dogayen ƙafafunsa ya ɗaga ɗaya ya tunkuɗa Faruk da shi. Sai da ya tumbling a ƙasa, Anas bai bar sa ba har yanzu. Sleeves nasa ya sake rolling ya bi kan Faruk tare da hawaye hayewa kansa, ya soma kai masa punches ta ko'ina a fuska. Kowane spot a fuskan Faruk zuban jini yake. Har yanzu Anas bai bar sa ba, sai da ya ji muryar Fanna tana kiransa "Anas" da ihu. A lokaci guda ya bar abin da yake tare da kewayowa. "Anas, please help me, wayyo Allah." Ta kare magana hannunta da kan cikinta, sai juyi take a ƙasan, ga wani irin azaban da ita kaɗai ta san yadda take ji a cikinta. Hawaye take mai tsima zuciya. A gurguje Anas ya kanta tare da aza kanta kan cinyarsa, hannunsa ya haɗe. "Shh, Flower, I'm here, your habibi is here, kin ji? Stop crying." A kasalance ta ɗago idanunta ta aza su kan fuskarsa da ba abin da ke kwance a kai banda tsantsan damuwa da tashin hankali. A raunane, "Habibi, I'm sorry, I'm sorry, please." Bata karasa maganar ba ta sakar da wani wahalallen ƙara. "Ah, wayyo Allah, ciki na! Anas, help me please, zan mutu, wayyo Allah." Ta kare maganar hannunta dafe kan cikinta. "Fulawa, me Faruk ya miki? Me ya miki?" Yayi maganar cike da tashin hankali. Da kyar ta iya nuna masa kwalban da yatsanta. A hanzarce ya mika hannu ya daga. "No, no, no, please." Abin da yake ta furtawa kenan bayan ya karance jikin kwalban. Wani irin ƙara Fanna ta sake sakarwa. Tuni ya jefar da kwalban tare da daga skirt nata, jini ya ga yana bin kafafunta unstoppingly. "No, please, no, Fanna, please, no, Flower, Anas, I'm sorry, please." Bata samu daman karasa maganan ba idanunta suka rufu, ta bar motsi kwata-kwata. "Flower, I can't lose you, please wake up, dan Allah ki tashi, please Flower, I can't live without you, don't leave me please." Jinin da ke bin kafafunta sai daɗa yawa yake. Rungumota ya yi a jikinsa gaggam tare da haɗa musu goshi, sai kuma kuka yake yana sumbatu. Daga bisani ya miƙe a fusace ya nufi kan Faruk da har a yanzu ya kasa ko da motsawa kafa don yadda ya bugu.
Kansa Anas ya haye tare da shakure masa wuya da ƙarfin Allah ya basa. Zuciyarsa sai tafasa yake, yana saƙa masa ya kashe Faruk, kar ya yi sparing nasa. "You must die, you must die, you filthy son of bitch. You are going straight to hell." Take idanun ɗan banza da suka ji rauni suka kada suka yi wani irin ja. Hannayensa biyu na kan hannun Mr. Fauzi da ke wuyansa. Yana ta ƙoƙarin cire hannayen, amma ko kaɗan ya kasa don bayi da ƙarfi ko kaɗan. Anas ya riga ya masa likis. "Anas, please." Tari ya ci ƙarfinsa. Har a nan Anas ya ƙi sake sa asiyu, ya ɗau alwashin sai ya kashe sa. Wani irin nishi Faruk ya soma ja da ƙarfin bala'i. "Anas!" ya ji muryar Abu from far. "Anas, don't kill me. Anas, don't kill him, ka sake shi." Ya yi maganar yana gudu har sai da ya iso wajen. Ƙoƙarin jan Anas daga kan Faruk yake, amma ya kasa. "Anas, ka sake shi, kar ka kashe sa." Sai da wani police guda biyu suka sa hannu sannan aka samu aka ɗaga Anas daga kan Faruk. "No, ku bar ni in kashe bastard ɗin nan. He deserves nothing than to die. Let me go. Ku sake ni." Ture su gaba ɗaya har da Abu, sannan ya sake kuma kan Faruk ya kuma shakure masa wuya again. Tsantsan azaba, kafafun Faruk sai dancing suke. Sai yake bin su Abu suka yi suna ta ƙoƙarin ɗago Anas. Har a yanzu Abu bai ga Fanna ba, sai da ya juya kansa ya ganta kwance so lifeless a ƙasa, ga kuma jinin da ke ta fitowa daga jikinta har yanzu. "Fanna!" ya kira sunanta da ƙarfi. Hakan ya sa Anas dawo da kallonsa wajen shi. "Anas, ka sake Faruk, it's Fanna you need to focus on. Anas, matarka." Da ƙyar suka ɗaga shi, da gudu ya yi kan Fanna ya tattara ta a hannunsa sai cikin motarsa, a yayin da Abu ya tsaya da police ɗin ana carry investigations. Jakan kuɗi da komai da komai duk aka sa cikin motar police. Daga ƙarshe Faruk aka ɗaga shi ma aka kai sa asibiti, don ko bara a iya hukunta su a haka ba, dole sai ya samu sauƙi. Bayan awa ɗaya, Baba, Mami, Afra, Aiman, Abu, Anas, Ummi, Shatima da kuma Amal duk zaune suke a harabar ɗakin Fanna, dukkaninsu fuskokinsu cike da damuwa. Daga masu kuka sai wanda suka haɗa tagumi. Babu kamar Anas da ya kasa zama gu ɗaya, sai pacing yake. Abu ne ya miƙe ya nufa inda Anas ke ta je kaka dawo tare da dafe kafaɗarsa. "Anas, you need to calm down. Insha Allah Fanna za ta samu sauƙi. Muna nan muna mata addu'a. Taho mu je ka zauna." "Abu, I can't. Wallahi in wani abu ya sami Fanna ko abin da ke cikinta, I must kill Faruk with my own hands." "Ka bar magana haka, insha Allah ma ba abin da zai samu Fanna." Ya kwanto da Anas jikinsa yana bubbuga bayansa. A sannu sannu ya ja Anas suka koma suka zauna. Hannu ya sa ya share hawayensa. "Abu, me yasa za a kawo wancan son of a bitch ɗin nan asibitin? Me yasa ba su kai sa wani asibitin ba, Abu? Why? In fact, bai kamata ma a kawo sa asibiti ba compared to abin da ya ma Fanna. Anas, mu yi focusing akan Fanna yanzu. Faruk will follow afterwards." Bayan minti 5, red globe da ke a saman ƙofar ɗakin da Fanna ke ciki ne ya ɗauke. In some seconds ƙofar ya buɗu. A tare duka families ɗin suka yi wajen. Anas ne a gaba. Cike da tashin hankali yake magana, "Doctor, doctor, how is she? How is my wife?" Gani yadda Anas ke cikin tashin hankali, doctor ya dafe sa a kafaɗa. "Mr. Fauzi, calm down, kar ka damu. Your wife's condition is stable. Zaka iya shiga ganinta. Bayan nan duka family za su iya shiga ganinta also." "Alhamdulillah. Doctor, what of the baby? Shi ma ya rayu? Were you able to save my baby?" Kai kawai ya iya girgiza masa. "No, doctor, don Allah kar ka ce kun kasa saving baby na, please." Ya kare magana cikin sautin kuka. "I'm so sorry, Mr. Fauzi. There's nothing we could do saboda an riga an yi terminating cikin. Ba yadda za a iya saving baby. It was destroyed already tun kafin ku zo nan. Maganin misoprostol da aka bata ya gama aiki. Maganin na da ƙarfi sosai and yana leading to hard and painful miscarriage. We should be thankful ma maganin bai bata mata hanji ba saboda overdose da aka bata." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kaɗai ke tashi a wajen, sai kuma sautin kukan da ya biyo baya. Mami na yi baba bata haƙuri, haka Ammi da Ummi da Amal ma. Afra kuwa Shatima ne ke condoling nata. "I'm sorry, excuse me please." Yana kaiwa nan ya fice. Anas kuwa kasa riƙe kafafunsa suka yi su ya sulale ƙasa da wuri. Abu ya sake Ummi ya taro sa. "Ya kashe mun baby, Abu. He murdered my child." "Shh, Anas, kai haƙuri." A fusace ya miƙe. Abu da Shatima suka soma kiran sunansa suna bin sa da gudu. Gudu ya sa bai tsaya ko ina ba sai a ɗakin Faruk. Banging ƙofar yayi. Take ya Khalid da ke zaune gefen Faruk. Ba kayansa duk bandage, hannunsa ko handcuff ne haɗe da gadon da yake kwance a kai. Kamar a ƙyaftawan ido Anas ya haɗe.
Ya Khalil da jikin bango tare da shaƙure masa wuya. Abu da Shatima ne suka shigo da wuri suna ƙoƙarin karɓe ya Khalil, amma sun kasa don yadda Anas ya riƙe sa. Ina ka ga abin da shegen ɗanka ya yi wa Fanna? Ka gani ko? And you are the one responsible, irresponsible father kawai. Wallahi both of you must pay. Da ƙyar ya Khalil ke magana. Anas, don Allah ka sake mu wuya, dan tari ne ya ci ƙarfinsa. Da ƙyar da taimakon wasu doctors biyu aka ƙwata ya Khalil, sai shafa wuyansa daidai inda Anas ya kama yake. Idanunsa sun yi wuru-wuru kamar mai aljanu. Anas ya yi kan Faruk da rai ke a hannun Allah ya shaƙe masa wuya, shi ma da wuri aka ƙwato sa. Anas, get your senses. Kowa ya san abin da suka maka da zafi, amma in ka kashe Faruk yanzu babban matsala ne a gare mu. Kotu ne za su hukunta Faruk, ba mu ba. Na sani, sai dai kafin nan ina son ba ɗan banza kashi. Na ya sake yin kan Faruk, sai dai kafin ya masa wani abu aka tare sa. Cikin wani irin sauti Faruk ya soma magana, duk kai ne baba, wallahi duk kai ne. Baran bari a kai ni prison ni kaɗai ba. Me kake cewa haka Faruk? Cewar ya kalli cikin ruɗani yana matsowa kusa da Faruk gudun kar ya tona masa asiri. Ai ka san me nake nufi, da tun farko baka fiddo ni daga prison ɗin ba, da duk haka bai faru ba. So it's true, cewar Anas. I knew it dama, ai na faɗa maka abu wannan. Ya nuna Khalil da yatsa, munafiki ne. Za ku san no one messes with Mr. Fauzi or his property, musamman kai Faruk, ya nuna sa da yatsa. Shari'a court zan kai ka su yanke maka hukuncin kisan kai kamar yadda kai murdering min baby, kai kuma uban banza, sai na tabbata an yanke maka shekaru da dama a gidan yari. A nan ne zan iya samun peace of mind. Wani wawan dariya Faruk ya barke da, ko a babu na san na raba ka da source of happiness naka. Daidai Anas zai kansa don kai masa punch su Abu suka riƙe sa. Let's go Anas, mu fita, ka je ka duba Fanna ka bar nan. Da ƙyar aka samu aka fito shi daga ɗakin. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labarun siyasa da sauran littattafai. Mun gode.
Na san kina sona,